A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Yan uwana masu albarka, malamai suna ta bayani, suna ta karantarwa, suna ta faɗakarwa tun ba yanzu ba har yanzu. A duk lokacin da al'umma ta shiga halin da ta shiga ciki, to ta koma, kar ta zargi kowa, kar ta zagi kowa. Wannan al'umma ta zauna ta duba kanta, ta duba alaƙarta da Allah subhanahu wata'ala, ta duba dangantakarta da Allah subhanahu wata'ala. Kowa ya san halin da muke ciki, kowa ya wayi gari ya ga abin da muke ciki, abin da baka taɓa tunanin zai yiwu ba gashi yana kasancewa. Mutum da kuɗinsa da dukiyar shi, amma bai iya mallakarta, bai iya amfanuwa da ita. Wannan babban musifa ne, wannan babbar jarabawa ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon cin jarabawa. Daga bisani muna jan hankalin kanmu da 'yan uwanmu da al'ummarmu. Mu musulmai ne, muna da tsari, muna da addini, muna da littafi, muna da annabi. Ya kamata mu riƙa komawa kan littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da tsarinmu, a nan ne kai mafitar take. Wallahi la'azim, wallahi la'azim, wallahi la'azim, duk surutun mai surutu da faɗan mai faɗa da kalaman mai kalamai, babu abin da zai tseratar da mu wallahi sai komawa ga Allah. Wannan kaɗai ita ce mafita. Kai ka san tsakaninka da Allah, ke kin san tsakaninki da Allah, kai ka san alaƙarka da Allah, ke kin san alaƙarki da Allah. Mu haɗu mu gyara, sai mu ga gyara. Amma duk surutun da za a yi, iyakaci a yi shi iya fatan baki. Bala'i ya kai bala'i, musifa ta kai musifa, yunwa ta kai yunwa, gajiya ta kai gajiya. Mutum da kuɗinsu da dukiyarsa, Allah ya jarabce shi, ga kuɗin amma ba za ka iya amfani da su ba. Wallahi Allah yana son mu da rahama, ya ƴan uwa musulmi. Musulmi ba a yi shi dan ciki ya shiga masifa ba, sai dai jarabawa. Kuma dama idan jarabawa ta zo, so ake a jarabta ka, a ga za ka iya cin jarabawa. Mu koma ga Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara tsarin mu da Allah. Wannan hanya ita ce kaɗai mafita. Abin da bai gagare ka ba, abin da bai fi ƙarfinka ba, yanzu ya fi ƙarfinka. Kana ji kana gani, ba yadda za ka yi. Abincin ci, luƙuma, kuɗin da za ka sai abinci kai da iyalinka, ga kuɗin kana da su, amma ba yadda za ka yi. Wannan babban ƙalubale ne. Ya kamata mu yi nazari, mu yi kuma tunani, mu gyara, mu ga menene muke mara kyau mu gyara, wanda muke kyau mu mai kyau kuma mu ƙara. Allah muke roƙo ya kawo mana mafita. Allah.